Abu Hamad.
Kimanin makarantu guda 22 ne a ƙasar Faransa aka rufe su sakamakon yaɗuwar cutar coronavirus. Ministan ilimi na ƙasar Faransa Jean Michel ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a, ya ce a rufe makarantun ne guda 22 saboda ƙaruwar cutar coronavirus. Ministan ya ce fiye da rabin sabbin waɗanda suka kamu da cutar sun fito ne daga yankin na La Réunion. Da yake zantawa da gidan rediyon Europe One, ya ce ya gamsu da yadda lamura ke tafiya tun bayan da ɗalibai suka koma makaranta ranar Talata. An rufe makarantu guda 10 a cikin birnin Faransa, yayin da sauran 12 kuma daga wani yanki ne inda yake samun sabbin waɗanda suka kamu. An dakatar da ajujuwa kimanin 130 a makarantun, kuma ministan ya ce mahukunta suna bincike akan sabbin mutum kimanin 250 da ke kamuwa da cutar ta sanadiyar makarantu a kullum. Mutane suna kamuwa da cutar ne daga wasu mutanen a wajen makarantar da ya yi sun kamu tun watannin da suka gabata. Akan rufe makarantu idan an samu fiye da mutum uku da suka kamu da ƙwayar cutar ta COVID-19. A halin yanzu ana samun hauhawar sabbin waɗanda ke kamuwa da cutar a Faransa, inda aka samu mutum 7,157 da suka kamu a ranar Alhamis. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Hamad a duniyar labarai.